Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 36. Tasi'u, ka fita da ita in dai ba kana daga cikin masu son in mutu su ci gado na ba ne. Turas Baba Fatsima da Baba Ashi suka yi tsaye a ƙofar ɗakin, an rasa mai shiga da mai fita. Ba komai malam, ba dai ni ka jefa da wannan furucin ba, daga ni har 'ya'yana babu wanda zai sake tako kafar shi ya zo duba ka. Da saki na kai na huta da bakin cikin Fatsima da ta kwashe shekaru tana kunsa min. Tana gama faɗar haka ta fice da kuka, nan ta tattara kan yaran tana kururuwa suka fice daga asibitin. A ranar ta sanar ma 'ya'yanta duk wanda ya sake shiga harkar Baba Fatsima da yaran ɗakinta bata yafe ba. Wannan dalilin ya zama tsani na ƙullatar Baba Fatsima da yaran ɗakinta. Baba Ashi ta haddasa gafa mai ƙarfi a tsakankanin yaranta da 'yan uwansu. Kafarsu bata sake taka asibitin ba har malam ya kwana 6 a asibitin, jikin yayi kyau aka sallamo shi. Ko da aka sallame shi, Baba Ashi da yaranta babu wanda ya je duba malam da jiki, harkokin gabansu kawai suke yi. Ta ɓangaren Baba Fatsima da malam kuma haka ce ta tursasa shi, tana kwatanta mishi ba a gyara barna da zafi. Matakin da ya ɗauka ba matakin gyara ba ne. Da ƙyar tun yana asibiti ta sa ya dawo da Baba Suwaiba da matar malam ɗakin su. Kuma suka tare kafin a sallamo malam ɗin. Zaman gida ba daɗi matar malam take ji ba. Baba Suwaiba kuwa sai yawo take a tsakankanin gidajen yaranta. Ta ɓangaren gidan yaran malam kuwa babu jituwa tsakanin matan gidan sakamakon rashin haɗin kan da ke tsakanin mazajen nasu. Zuwa kwanciyar malam a asibiti da sallamo shi suka san duk abin da ke gudana tsakankanin ahalin gidan. Lamarin sai ya zama yau in ba a yi hayaniya akan shara ba, gobe akan wanke bayan gidan tsakar gidan za a yi. Gidan ya zama kamar masu ganin hanjin junansu. Ga gasa da yin bajinta a ƙoƙarin kowane ɓangare na son nuna shi ɗin shi ne. Malam ya ɗauki ido ya zuba, ya hana yaya Tasi'u cewa komai, ya ce a bar su, yana son ganin iyakarsu ne. Ta ɓangaren Hadiza da Shafa kuwa babu yabo ba fallasa. Da safe kafin dukkaninsu su fita aiki suna haɗuwa su gaisa. Haka da daddare suna haɗuwa a ɗakin wacce bata da kwana a ci abinci a ɗan taɓa hira, kuma sai kuma wacce ce aka yi hira a ɗakin ta su yi sallama. Hadiza ba sa rabo da faɗa da Gwadabe, dan ƙyas ta gani wanda bai yi mata ba sai ta sa shi gaba da magana. Hakan ya sa ta zama mai yawan ƙorafi da yawan fushi. Saɓanin Shafa da take danna abubuwa da yawa, kafin ta yi ƙorafi sai abin ya ci tura. Kwatsam wata ranar Juma'a tun a makaranta Hadiza ce ta faman sheƙa amai, dama kwana biyu ba ta gane kanta. Ya tabbata zargin tana da ciki ya tabbata. Ana tashi ta yi gida don zazzaɓi ne ya rufe ta sosai. Tana zuwa gida ta kwanta, gashi a ranar ita ke da girki. Ta tashi ta dafa ta kasa. Ta ce Shafa ta dafa, kishi ya hana ta. Sai ɓarayin yaya Tasi'u ta je Anti Badi'a ta cika mata babbar kula da farar shinkafa da roman gandar naman kan rago. Har Gwadabe ya shigo bata iya yin wanka ba. Ɗakin nata ma bata yi shara ba. A haka ya shigo ya tadda ta a kwance a ƙasa. Lafiya ke kwance a ƙasa Hadiza, ko dai ba lafiya ne? Ya tambaye ta bayan ya ajiye mata kayan marmarin da ya zame mata jiki shan su. Wallahi jikin ne san ba daɗi. Kaga abincin ma sai ɓarayin yaya Tasi'u na je na karɓo, ba zan iya girkawa ba. Kallon ta yi da kulawa duk da ya ji babu daɗi akan maganar ta ƙarshe sai bai nuna ba. Ina ne yake miki ciwo? Kin kuma sha magani? Dariya ta yi ta ce ciwon ba na shan magani ba ne, ƙaruwa muka samu. Ina nufin nan da watanni 'yan biyu za su samu ƙani ko ƙanwa. Kabara ya yi tare da rungume ta cike da farin ciki ya ce alhamdulillah, da ke da 'yar uwar taki ƙila babu nisa a tsakaninku. Ita ma kwanaki bata ji daɗi ba sai ta shiga asibitin da take ba da kati aka mata gwaje-gwaje aka tabbatar mata tana da ciki. Sai Hadiza ta ɗan rage fara'arta. Hadiza da Baba Fatsima wasu irin mata ne masu kishi, sun fi son komai a ce su ne a gaba. Ba wai kishi take kar Shafa ta samu ciki ba, ta dai fi so a ce ita ce ta soma laulayin kafin ita Shafar. Sai gashi a bayanin Gwadabe da alama ɗanta ko ‘yarta sai dai su biyo na Shafa in dai ba wani ikon Allah ba. Lokaci ya ta shurawa, abubuwa marasa daɗi suka yi ta faruwa. Dambe tsakanin matan wannan gida, haka mazan dambe a tsakaninsu. Zaman sulhu an ya fi so a ƙirga, haka zaman mitin ba a daina shi ba. Rarrabuwar kai sai sake ta'azzara yayi kamar yadda Baba Fatsima da ya Tasi'u suka yi hasashen haɗuwar ba lallai ta haifar da alkhairi ba. Ile kuwa abin da ke faruwa kenan. 'Yan unguwa sun sa ma gidajen suna kusan kashi uku tsabaragen yadda suke shiga rabon faɗa a kullum. A haka dai aka yi ta tafiya ranaku a cikin watanni, har matan wannan gidan masifa suka soma haihuwa. Duk taron suna sai an yi uwar watsin da kowa zai tafi rai babu daɗi. Jikin malam kullum a cikin tashi yake, dan ashe a baya ba tashin hankali aka yi ba, yanzu ne ake yi. Kun san abu dama in aka haɗa da mata. Ana cikin haka wata safiyar Talata Shafa ta haifo ɗanta namiji santalelan gaske. Ta haihu da kwana 2 mata Auwalu ta haihu ita ma. Sai aka ce za a haɗa bikin sunan. Hadiza kuwa jiki yayi nauyi sosai, sai turawa take tana lallaɓawa, a hakan ita take ɗora ma Shafa ruwan wanka. Ba Fatsima kuma ita ke ma jaririyar wanka, Anti Badi'a kuma ita ke ma Shafa wanka da ɗora ruwan wankan yamma. Ana jibi suna 'yan takai suka iso har da Sakina da Toye aka zo. Aka haɗu har da Hadiza aka yi ta sha'ani tare da tsare-tsaren yadda sunan zai kasance.
Ranar Talata yaron Gwadabe ya ci sunan mahaifin shi, aka mishi alkunya da Abba. Yaron Auwalu ya ci sunan Malam, ana mishi alkunya da Magaji, kamar yadda shi ma Malam ake mishi alkunya da wannan suna. An gudanar da bikin suna lafiya, za a ce kasancewar ba a yi wani taro mai yawa ba, Shafa ba ta da dangi a ƙasar. Gwadabe ya yi ƙoƙari ƙaton rago ya yanka, ga naman ƙauri sai da ya kwana 5 yana kawowa ba tare da ya gajiya ba. Kayan fitar suna Shafa kawai ya yi ma kala biyu, ita Hadiza ya ce in ta haihu zai yi mata, ita kuma atamfa da rigar yaro mai tsada ta ba Shafa. A ranar suna da daddare sai Hadiza ta kama ciwon naƙuda. Wasa ne gaske ne, ta ta abu guda. Anti Badi'a na kanta har sai da aka yi sallar asuba sannan ta haifo diyarta mace mai kama da ita kamar an tsaga kara. Da uwar da diyar suna cikin ƙoshin lafiya. Hadiza tana yin wanka ta shati sai bacci. Su Anti Badi'a da Ine da ta bugo sammako ne suka kintsa wajen aka yi ma jaririya wanka. Ta fito tubarakalla cikin farin seti sai bacci take yi. Matan Auwalu da Mammada ne suka shigo barka. Mai jego tana kwance tana baccin wahala. Har su Auwalu suka shigo da angon ƙarni Gwadabe bata tashi ba. Gwadabe an sake zama angon ƙarni. Ga ta ku ganta. Anti Badi'a ta miƙa ma Gwadabe yarinya, ya amshe ta da bismillah ya shiga yi mata addu'a. Sai ga Ayashe da Sakina har da Shafa mai jego tana riƙe da jaririnta ta yau da Kahinde da Toye suna biye da su. Yaron da suka zame ma Gwadabe sanyin idaniya, yaron da yake jin su a ran shi fiye da komai da kowa. Baya jin akwai wani ɗa ko ƴa da matan shi za su haifa mishi da zai so su sama da nasu Toye. Sai dai ƙasa. Soyayyar babarsu tana nan a ƙasan zuciyar shi. Yanayin jini da ya ga Taiwo sai ya ga Iyabo sak. Kuma dama yarinyar jikinta irin na Iyabon ne don ƙiba gare ta. Shafa har da ke a fitowa, ai da kin zauna ke ma ba jegon kike yi ba. A'a anti, ai babu komai, na zo in ga ƙanwar Abba ne. In yi ma maman Abba barka. Ta faɗa da fara'arta. Anti Badi'a ta karɓi Abba a hannunta, aka gaggaisa duka su Sakina duk suka yi ma Gwadabe da su Anti Badi'a barka. Mai jego bata san wainar da ake toya ba, tana uwar ɗakinta. Mai jegon bacci take yi, amma in ta tashi zan faɗa mata. Cewar Anti Badi'a. Gwadabe ya ce da Sakina, Sakina zaman Maraɗi ya ƙara kama ki dan sai an yi suna zaki tafi. Dariya ta yi ta ce, ai ni ma haka na ce, duk da su Toye za su koma makaranta amma za mu zauna a yi suna da mu. Aka ɗan yi wasa da dariya dai, su Gwadabe suka tafi aiki, mata kuma suka ci gaba da zuwa barka. Haka aka yi ta jego. Kullum Gwadabe na siyo naman ƙauri ita ma ya yi mata na kwana 5. Har ana jibi suna Gwadabe bai sanar ma Hadiza sunan da ya yi ma yarinya huɗu ba da shi ba. Da daddare bayan sun gama komai suna kwance suna hirar ma'aurata sai ta ce, ni fa har yanzu baka sanar da ni sunan yarinyar nan ba. Ko ni ma sai ranar raɗin sunan zan ji. Ta ƙarashe tana dariya. Shi kuwa duk sai ya koma kalar tausayi. Dama tun ranar da na yi mata huɗubar nake ta tauna yadda zan tunkare ki da zancen. Ai sai ta miƙe zaune ta kankance idanunta ta ce, kar ka ce da sunan tsohuwar bayarabiyar matarka kai ma ɗiyata takwara. Dama ya san za a rina, bai yi mamaki ba. Eh, da sunanta na yi huɗubar, ina fatan za ki amshi haka. Na yi alƙawarin saka sunan nata ga ɗiya macen da zan samu ta fari. A'a Gwadabe, mu bar zancen nan don na rantse da Allah ba za ka ma ‘yata huɗuba da sunan wata ba. Uwata na da rai ba a yi mata takwara ba sai tsohuwar matarka da ka kasa mancewa da ita. Take ran shi ya ɓaci, nan suka haura shi ma ya farfaɗa mata maganganun da ya san dole ranta ya soso. Ya suri fulo ya yi ficewar shi zuwa falo. Ya bar ta a gado tana zirgar kuka wiwi kamar wacce aka aiko mata saƙon mutuwa. Wani irin kishin Iyabo ya ta fusgar ranta. Washe gari ta tashi cikin fushi da kuncin zuciya, haka ta wuni sukuku. Zuciyarta cike da fargaba kasancewar Gwadabe a ɗakin Shafa ya kwana, sai su Sakina ne suka tafi ɓarayin yaya Tasi'u suka kwana. Ba san ya canza sunan yarinyan ba ko yana kan bakar shi na sa mata sunan matar shi. Haka gari ya waye, ga mai jego ta ci kwalliya ta fito shar cikin shadda Bazoum wacce ta siya da kuɗinta irin adashen nan da malaman makaranta ke kafawa. Ta fito ta yi ɗan karen kyau, yarinya ma ta sha 'yar kanti mai riga da siket. Tsakar gida ta fito tana so ta yi magana da Anti Badi'a, dan kallo ya dawo kanta. Su Sakina suna bakin magudana suna aikin kayan ciki. Gwadabe ya shigo da ƙaton rago. Mamada na biye da shi da ƙatuwar tinkiya duk aka rataye mata a barandarta. Sai ta shiga mamakin shin rago biyu ya yanka mata kenan saboda ya sa sunan tsohuwar matar shi. Ita kuwa ta ci alwashi in sama da ƙasa za ta haɗe ɗiyarta ko sunan Shafa ba za ta ci ba balle sunan tsohuwar matar mijinta. Alu tsiya alu danja. Shafa ta fito daga ɗakinta da kayan 'yan biyu, ita ma sai ta ga raguna biyu a ƙofar Hadiza. A rataye ga kayan ciki cikin ƙaton baho su a yashi suna gyarawa. Masu yanka kabeji da masu yanka kaji na yi. Gidan ya kacame da aiki da alama sunan na daban ne. Dan matan gidan ma sai ɗan fitowa suke yin gulma. Matar Mamada da matar Auwalu da ke ɗauke da ciki na wata 6 su ma suna tsakar gidan suna aiki. Banda ƙannen Hadiza da ƙawayenta duk kowa aiki yake yi. Ga Hadiza ta sha Bazoum asalin babbar mai geza. 'Yan biyu da ke guje-guje a tsakar gida Shafa ta kira da hannu. A guje suka isa gare ta, ta ja su ɗaki. Gwadabe ya bi ta da kallo dan ya ga kamar akwai ɓacin rai tattare da ita. Ba zai wuce akan raguna biyu da ta gani ba da suturar jikin Hadiza. Yana gama ratayewa ya nufi ɗakin Shafa ko kallon Hadiza bai yi ba.
Gwadabe, mu fa har yanzu ba a sanar da mu sunan wannan jaririya tamu ba. Anti Badi'a ta katse mishi hanzarin shi. Sunanta Fatsima, alkunyarta Ummi. Ajiyar zuciya Hadiza ta sauke, ranta yayi fes. Anti Badi'a ta saki guda tana faɗin, Babu Fatsima dole ta yi mana fantimoti na takwara, bari in shiga cikin gida in sanar. Dariya Mamma ya ce, sun riga ku jin sunan tun asubar fara ai, sai dai in akwatin zaki karɓo. Dukansu suka saka dariya. Gwadabe a bayan gidan Shafa yayi wanka ya kintsa, ya fito ya same ta tana wasa da 'yan biyu. Shafa, ya kira sunanta, ta ɗago ta zuba mishi idanu ba tare da ta ce komai ba. Raguna da kika ga biyu, yayi Tasi'u ne ya ba Hadiza ragon, ni tunkiyar na siya. Kar ki ga ta fi naki girma, wallahi yanayi ne kawai, duk da na san ta fi taki tsada. Suturar jikin Hadiza da hidindimun da kika ga ana yi, wasu ita da kuɗinta ta yi, wasu matar wanta Anti Badi'a mace mai karamci ce ta yi mata. Ki yi haƙuri kin ji ko, Umman Abba. Murmushi ta yi, shi ma murmushin ya yi mata. Babu komai, Allah ya sa mu dace. Haka dai aka yi ta girke girken suna a gidan abinci, sai da aka yi kusan kala uku. Ga cincin da alkaki har da zoɓo da kunun gyaɗa duk sai da aka yi. Mai jego da yarinya kuwa sun ga gata sosai, don hatta Gwadabe kayan da ya ma Ummi bai ma Abba ba. Sai haƙuri ya ba Shafa akan zai ƙaro musu in ya samu kuɗi. Washe garin suna tun sassafe aka kafa kaskon suya, su Sakina suka shiga shirin komawa Najeriya. Hadiza ta ɗebo musu nama mai yawa sosai da cincin da dubula. Baba Fatsima kuma ta musu tsarabar lalle ɗan Nijar mai mugun kamu da yankan salatif har da gishirin lalle wanda ake kwaɓawa da toka a shafa sai lalle ya dawo baƙi. Har sun fita Gwadabe zai raka su tasha, sai ga wayar Tamu yana roƙon a bashi Shafa ta zo ta yi wankan jego. Tamu ya wuce ya nemi abu ya kasa samu wajen Gwadabe. Babu shiri suka ɗaga tafiyar zuwa washe gari. Shafa sai ta shiga murna tana haɗa kaya. Gwadabe ne ya kai zancen gaban uwar ɗakin shi Baba Fatsima. To ai babu laifi tunda ka amince, kaga sun yi kawaici ma, dan da wasu ne kafin ta haihu za su zo su tafi da ita. Babu damuwa, Allah ya tsare. Ita ta sanar ma malam, washe gari suka kama hanya sai Najeriya. Kan Gwadabe ya ɗauki zafi dan a ranar yana da zuwa wani ƙauye cin kasuwa zai kai magani, ba ƙaramin ciniki yake yi ba. Sai ya sha'afa bai sanar da Hadiza batun zuwa wankan Shafa ba, sai a bakin Shafar ta ji da ta je mata sallama. Alhamdulillah, sana'ar sai da magani tana kai mishi sosai ba laifi, har magungunan ƙarfin maza da su yaji dakan maza yake siyarwa. Abu kamar wasa sai ya soma haɗawa da ƙwayar bature duk dai na maza, kuma yana zaga ƙauyuka don cin kasuwa. Yana ciniki sosai, babu abin da zai ce da Allah sai godiya. Ko da ya dawo ga gajiya ga hayaniyar kasuwa, sai da Hadiza ta tattare shi da ƙorafinta. Ashe ka san Shafa ba zama za ta yi ba, za a tafi da ita wanka shine baka faɗa min ba. A faɗace ya ce, ai ba huruminki ba ne dan Shafa za ta wankan gida sai na sanar da ke ba. Tunda ta miki sallama ai shikenan. Da dawowa ta kin tambaye ni da ƙorafi. Yana faɗar haka ya shige ɗaki yana ta tauna al'amura. Lamarin Hadiza ya soma isar shi gaskiya. Mace sai shegen ƙorafi, shikenan kullum shi a cikin yin ba daidai yake ba kenan. Tsaki ya ja kawai. Haka rayuwa ta yi ta turawa kwanaki cikin kwanaki har Shafa ta yi 40. Ana gobe Hadiza za ta yi 40 Gwadabe ya dawo daga cin kasuwa can garin Tawa ya ce, ki shirya, jibi za mu je Najeriya, za mu je mu gaishe da su Baba da abokaina. Shafa ma jiya suka shiga takai ɗin. To shikenan, Allah ya nuna mana. Dan Allah ka yi haƙuri bisa laifin da na yi maka jiya. Zuciyata ce ta kasa jura, na ga da ka dawo a madadin ka mayar da hankalinka akan mu ni da Ummi, sai in ga damuwarka Shafa dai da Abba. Ƙwar ya zuba mata idanu kamar ba zai ce komai ba, sai ya ce kawai, ba komai Hadiza, gobe ma da ƙorafin da zaki kawo. Kin ga ita ko Shafa bata taɓa min ƙorafin komai akan ki ba. Hadiza, baki gane ba ne, kin ci babban kaso a zuciyata mai girma, ya kamata ki kwantar da hankalinki. Murmushi ta yi, ta ji daɗi har a cikin ranta kuma ta gamsu da hakan. Tana girmama yadda Gwadabe yake ɗaga mata ƙafa. Har cikin ranta ta san kishi da ƙorafi shine matsalarta. Ta yi imani Shafa ma na da nata matsalar. Na haɗa har da kasan tsohuwar matarka na kwakushe Iyabo. Nigeria, jaɓi lamba. Baffa Musa ya ce, wajen kiwo ba damuwa ba ne, ko nan gidanku zai dinga zuwa yana garke su, ko gidana ko gidan mai sunan ki Jabo. Za mu bari ranar Talata ranar kasuwa sai mu je, akwai shanu na sayarwa da ake kawowa. In ma ba haka ba akwai inda za mu je da Amaduyal ɗin mu samo miki. In ya so ko tunkiya da rago sai ke ki siya ki watsar a tsakar gida. Suna cin ƙanzo da ciyayi sai ki ga kin tada garke. In wata matsuwa ta kama ki sai ki ɗaga abinki ki siyar. To shikenan Baffa, zuwa gobe Amaduyal zai kawo maka kuɗin insha Allah. Duk yadda kuɗin suka yi sai a yi abin da ya dace da shi. Kuma zuwa jibi zan buɗe kayana in soma sayarwa. Abin da na kuma gaggandawa sai a sake siyowa. Har kaji da zabi ina so in saka. Na ga su Baɗo duk suna kiwon su. Baffa Musa ya yi min dariya ya ce, Jabu mutanen birni ta dawo matar ƙauye. Ni ma dariyar na yi, nan dai muka gama abin da za mu yi. Zuwa bayan la'asar Uwani ta yi masu Dada sallama akan gobe za ta wuce. Daga haka sai muka koma gida. Babu kowa a gidan sai awaki da kaji da suke ta shakatawarsu. Tsakar gidan duk datti da tarkacen bokatai da tukwanensu na dafa nono. Ƙudaje sai fareti suke a kai.
Mayafina na rataya a saman bishiyar gidan, na ɗauki tsintsiya tun daga kicin na zaƙulo shara. A iyakar kicin kawai sai na fitar da tarkacen ledoji da toka ƙaramin buhu. Duk girman tsakar gidan nan na share tas, na haɗe musu kayan ƙazantar su a bakin rijiya inda suke wanke-wanke da wanki. Lokaci guda gidan yayi fes da shi. Karar girki da na gani a jibge a kusa da ɗakin Baɗo na ɗebo, Uwani ta taya ni muka hura wuta. Abu kamar wasa wuta ta kama, na tsaye da sanwar miyata. Uwani ta yi min jajjage a babban turmin gidan. Su citta, tafarnuwa, ɗiyar miya duk muka daka, na wanke naman rago na sa shi a ɗayan gefen saboda bibbiyu suke gina murhun. Sai na ɗaura tafasasshen nama a ɗaya, ɗayan kuma na tsayar da sanwar miyar karkashi. Awa 3 cir muka yi a kicin kafin na kammala tuwona na shinkafa miyan karkashi ya ji nama. Tuwon na ƙuƙƙulla a leda, na cika babban flask. Na ɓare sabon flask, tuwo da miya na zuba na kai ɗakin Yafendo da dawowarta kenan. Sannu Jabu, gida yayi kyau sosai, Allah yayi albarka ya baku zaman lafiya. Amin Yafendo, na gode. Ina fitowa daga ɗakin Yafendo sai ga matan gidan sun dawo zuga-zuga guda da goyo da ƙananun yara raɓe-raɓe, ga sayayya iri-iri sun yo. Suna ganin yadda gidansu ya sake sun san aiki na ne. Sannu da zuwa na yi musu, na shiga bin su da tuwon girma ɗaki-ɗaki. Da na zo kan Hama, bari ku ji abin da Samodarar ta ce da ni bayan ta ƙi amsar tuwon fur. Au, a rabe za mu dinga yin girkin? Ai na ɗauka duk wacce miji yake ɗakinta ita za ta girka abincin. Murmushi na yi mata, a'a, kowacce girkinta za ta dinga yi. Idan ranar girkin ki ya zo kina wajen tallar nono, ni ina gida ba zan ci abinci ba kenan? Ai sai ta zabura ta ce, ai ke ma za ki yi tallar nonon ne, wallahi ban yarda a raba girki ba. Dariya na yi mata na wuce da tuwona na ƙara ma Baɗo. Bayan na fito wanka na zuba tuwon na aiki yaro ya kai ma Dada, dan na yi alƙawarin ko ƙasa na dafa tare za mu ci da Dada, kuma na sa Baɗo ma ta roƙi mijinta ta dinga aika ma da Dada abinci, duk a haɗu a rufa ma kai asiri. Yaya Hamma ba su suka shigo ba shi da abokanci sai bayan isha sai ga su. Na ci dariya, sun yi santin tuwo sosai, ɗaya daga cikinsu ma cewa yayi abincin 'yan aljanna ne. Sai 9:30 suka yi min sallama suka tafi, suna faɗin za su turo matansu koyon girki. Ni kuma sai na yi amfani da damar wajen tallata musu kayana tare da sanar da su jibi zan buɗe dilar. Duk sun ce za su ba matansu kuɗi su zo su sayi zanin gadon Makka. Kun san dai kayan Makka da farin jini. Bayan Yaya Hamma ya shigo min komai ya lafa, sai nake labarta mashi duk yadda muka yi da Baffa. Shi ma ya goyi bayan a yi hakan babu damuwa. Sai na ji na samu nutsuwa. Washe gari da sassafe Uwani ta mana sallama ta kama hanyar Kano har da katon zakaranta da Baɗo ta bata. Muna dawowa daga rakata ni da ya Hamma, yana shirin fita sai muka jiyo sallamar Amaduyal. Kuɗaɗen da ke hannuna na tattare 300,000 na bashi su a baƙar leda. Ragowar kuɗaɗen dama na yi musu mugun ɓuya. Dan kuɗin hannuna bai wuce 70,000 ba haka wanda suke fili. Dan na zara a kashe wutar da ta taso haka. To ni zan tafi aiki, akwai abin da ke buƙatar in siyo miki a birni ne? Ya tambaye ni, na girgiza mishi kaina. A'a babu, sai dai in maka fatan dawowa lafiya. Amma kafin ka fita ya kamata a ce akwai kayan ka ko kala biyu ne a nan ɗakin. Ba wai kullum in ka yi wanka za ka fita sai dai ka je ɗakin Hama ka saka ba. Dariya yayi ya shafa fuskata. Haka ne Jabuna, zan ɗebo in na dawo. Kar ki manta kafin Hama ta fita ki je ki karɓo garin tuwo da man shanu. In na dawo zan nuna miki nagenki da zaki dinga tatsan nono a jikinta. Kin ga sai Baɗo ta koya miki yadda ake fitar da man, kya dinga fitarwa da kanki. Kin samu na girkin ki ko? Madarar da nono sai ki ta sha tunda kin ƙi tallar nono. Dariyar soyayya muka yi ma junanmu. Na dinga ragargazo mishi addu'a yana amin amin har ya fice daga lungunmu. Sai na ga tafiyar shi ina rakuɓa a bakin lungun har ya fita, Hama ta bi shi da gudu rabe-rabe da nonon ta guda ɗaya ta ciro shi ta wuyan riga. Ga yi guda mijin Baɗo a wajen, Hama ko a jikinta. Da ganin yadda take magana faɗa take yi. Ilai kuwa sai na ga tana share hawaye. Kai na girgiza na yi komawa ta ɗaki, na yi daidai a ƙasa ina tura wainar ƙwai, ina danna maiƙon da ruwan ti mai madara. Sai na gama karyawa na fita tsakar gidan. Tun sassafe na kai mayafin da nata abin karan. A zaune a ƙasa dirshan na samu Hama tana jijjiga madara kwananniya don fitar da man shanu. Kanta babu ɗan kwali. Ya ilahi, zo ku ga gashi wallahi kamar a Indiya. Amma annakiya za ta kashe shi. Wani irin datti ne a danƙare a kan da ciyayin katifa. Ina kwana Hama, ya kwanan yaran? Baki ta taɓe ta ce lafiya. Dama ya Hamma ne ya ce ki bani garin tuwo da ɗanyen mai. Dariya ta yi har da shewa ta ce, ai Hamma ya gama kwanaki ukun da zai yi a ɗakin ki. Kin ga har ya faɗa min kalar miyar da zan kaɗa ta dare. Sai ki bari in kwana ya zagayo kanki sai ki zo in baki. Ta ƙara shi da dariyar ƙeta har da sakin waƙa da Fulatanci. Turas na yi a tsaye ina jujjuya kalaman nata. Ta ya aka yi kwanan suka zama uku? Kenan har da dare na na farko da ta zo ta jaye shi har da daren a lissafi kenan. Wata bazawarar dariya na yi don wallahi yau sai Hama ta ga bariki. Zan nuna mata na yi zaman gidan karuwai a Saudiya.
Kaina na kaɗa na yi tafiya ta. Matan gida sai kallo na suke yi. Wadda har ɗaki ta biyon tana bani haƙuri. Ta kawo min man shanu ƙwarya guda da garin jar masara nata. A'a, ki koma da masararki, man shanun dai na karɓa. Adda, saboda ke fa ko gaisuwa ta Hama ba ta amsa, ta hana yaranta wasa da nawa yaran. Ko a mota muka haɗu ta dinga tsaki kenan. Kuma ƙawayenta ke zuga ta wallahi. Barin ma Daso. Jiya a kasuwa sun haɗu da Daso, na ga ta bata ƙunshin wani magani. Na ji ana cewa da ta yi amfani da shi shikenan. Ni dai iyakar abin da na ji kenan. Adda ki yi a hankali, Hama hatsabibiya ce. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.